Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine zoben hatimin, wato burjin sauro. Wannan burji na mata ne daga ɓangaren burjai da ake fitarwa akan matsaloli irin na iska da kuma kariyar jiki, wato magance sihiri. Aƙalla wannan zobe, duk wanda ya san abubuwan burji, wato na game da zobe, ya san fa'idodinsu suna da yawan gaske. To don haka dai wannan shine hatimin da muka zana shi insha Allah. Ga shi nan ciki da bai. Wannan zobe yana da fa'idodi da dama. Ana tasarrafi da su kala-kala. To jama'a dai ga shi dai kuna kallon sa. Wannan zobe fa'idodinsa suna da yawa. 'Yan kasuwa za su iya amfani da wannan zobe, kuma wannan zobe zai taimaka musu matuƙa, matuƙa, matuƙa. Sannan wato 'yan kasuwa, ma'aikata, to za su iya amfani da wannan zobe. Yana da fa'idodi aƙalla guda 99. Sannan ga rabin musallasul Gazali a kai. To wannan hatimi dai da kuke ganin shi an buga shi ne a daidai wannan sa'a ta yau, wato sharfin wannan rana insha Allah. An buga shi a sa'a sa'idiya domin wannan zobe wato ya zama ya yi aiki mai ƙarfi da izinin Allah. Wayannan su ne karikitansa kamar yadda kuke ganin su ƙunshi a ciki. Wannan shi ne karikitan zoben. Ga shi nan don a gan shi. Wannan suna da matuƙar amfani ne, shi sa aka sa su a leda saboda suna da saurin tarwatsewa. Shi ne sai aka sa su a ciki domin duk wanda zoben sai ya so ya san a cikin wannan takarda muke sa musu kayan zobukansu insha Allah. Zobe ne mai matuƙar abin mamaki, sai wanda dai masu siya dai sun sani, wanda suka siye shi a hannunmu da izinin Allah sun gani. To wannan bidiyo dai na yi shi ne domin masu cewa da Allah a ƙara yin bidiyo akan zobe su ƙara ganinsa. Wannan zoben mace ne, na hannun mace ne wadda aka yi mata da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.